Wannan wata ne Allah Maɗaukakin Sarki ya nufi ɗaga tutar musulunci ga baki ɗaya. Lokacin da aka aiko Annabi alaihi salatu wassalamu a Makka, kafin a aiko shi, dugarin Makka suna ƙaunar shugaba gaba ɗaya, babu wani maƙiyin Annabi sai guda ɗaya kawai, Abu Lahabi. Amma daga ranar da Allah ya aiko shi, daga ran da Allah ya aiko shi, ya tara mutan Makka, ya nuna masu cewa shi annabin Allah ne. Daga ranar wannan soyayya ta koma gaba a tsakaninsu. To wannan zama ya yi muni har Maki alaihi salatu wassalamu ya tare gidan wani mutum da ake ce mishi Al'arkam ibn Abi Arkama. Ya tare gidan da shi da dukkan mai musulunta. Wanda ya zama musulmi bai sai fito ya yi yawo a filin Makka ba, za a kashe shi, za a bi shi da hayaniya da itatuwa ana dukan shi in za a yi gawar shi. Aka yi taɓarna wa al'ummar musulmai. Allah bai umarce su da ramuwa ba, bai umarce su ɗaukan mataki ba, sai dai kare kai. Sai da ka shekara 13 a wannan hali. An shekara 13 nan, shekara 13 nan an kashe mata da yawa, an kashe maza da yawa. Ƙarshe da abin yayi yawa, shugaba ya umarci musulmi su yi hijira su koma Habasha. Can ne akwai wani sarki Banasare ne, Kirista, amma na da adalci, zai bar su za su zauna su yi addininsu da kyau a wajen. Suka bar wannan Makka suka tafiya, doguwar tafiya da kafa. Mutum 16 suka fita suka yi wannan tafiya, 11 maza, guda biyar mata. A cikin matan nan har da Sayyidatuna Ruqayya, yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke wannan doguwar tafiya. Akwai Sauda da sauran manyan bayan Allah suka fita suka yi wannan doguwar tafiya da kafa. Tafiyan nan sun tafi ne sun doshi kudu, sai da suka ƙetare ƙasar Yemen gaba ɗaya, suka shiga Jibuti, suka ƙetare Jibuti da kafa gaba ɗaya, suka faɗo bakin Maliya, suka hau jirgi suka keta Maliya suka wuce, suka shiga cikin ƙasar Eritrea suka fita, sannan suka shiga cikin Habasha. Nan suka je suka zauna. Saboda haka wani dalilai kuma yasa suka sake dawowa garin Makka. Sai suka samu bala'in yayi yawa. Maki alaihi salatu wassalamu shi ma sai ya yi hijira ya koma Ɗa'ifa. Wanda zuwan shi Ɗa'ifan nan aka mashi abu mara daɗi, wanda aka mai jina-jina a jikin shi. Ya sake dawowa Makka, aka sake hijira, wajen mutum wajen 80 suka fita, suka sake komawa tsakanin maza da mata, so koma can. Shi ma sun je sun zauna, wasu dalilai dai ba lokaci ba ne da mu, yasa suka sake dawowa garin Makka. Bayan sun yi wannan dawowan, to a ƙarshe da bala'in ya yawa, sai na Bakar shi ma ya tashi ya ce zai hijira. Ɗan dugan na ta ce, na zauna maka wakili, ba za ka bar garin nan ba, amma kan sharaɗin Abubakar ba zai bayyana Alƙur'ani da ƙarfi ba wajen karatu. Abubakar ya dawo. To dai fitinar ta yi yawa, sai mutanen Madina kuma, sanda Makka ta yi bala'i, mutanen Madina kuma tsakanin wato Ausu da Hazaraju sun zo manasikal hajji na jahiliya, sai suka ga manzan Allah, suka ce wannan ba su ganin mutum irin wannan ba. A ƙarshe dai suka yi alkawari da shi, suna mashi ta yi. Bayan sun musulunta mutum shida, ya ce suna mashi ta yi da Allah ya koma garin su mana, su suna son shiga Maka kuma ba ta son shi. To shi kenan, sai abin ya dace, suka ya ce to sai shekarar baɗi. Shekara baɗi suka dawo, suka yi alkawari Annabi zai koma garin. To ma'aiki alaihi salatu wassalamu ya koma garin nasu. Da ya koma can Madina, sai ya masa alkawarin zai koma. Bayan ya masu wannan alkawari, Annabi alaihi salatu wassalamu da ya masa wannan alkawari akan zai koma garin Madina ga baki ɗaya, zai koma garin Madina. Shugaba alaihi salatu wassalamu sai ya dinga tura sahabbai ɗaya da ɗaya, maza da mata suna ta tafiya Madina, maza da mata suna ta fita, sai da Makka ta watse, ba wani babban mutum a ciki banda shugaba alaihi salatu wassalamu sai na Abubakar. Mafi yawa duk an tafi an tsiyaye, sai kuma yara, sai na Ali yana garin shi ma garin ba. To sai aka umarce shi ma ya hijira. Shugaba alaihi salatu wassalamu ya fita tare da sai na Abubakar, suka yi wannan hijira.
A cikin wato watan Rabiul Awwal suka yi wannan hijira, suka kama hanyar Madina su ma da kafa. A taƙaice, bayan ya tafi kwana 3, Aliyu ya tattaro iyalan ma'aiki. Lokacin ma'aiki yana da mata guda biyu, da yana da Sauda da na Aisha. Ya tattara su da matan Abubakar, ya haɗa su, Ali ya tafi da su ya koma garin Madina. Madina ma'aiki alaihi salatu wassalamu a can ya zauna, ya yi kyakkyawan zama a can. To shekara ɗaya a Madina da ya koma, sai mutan Makka dama sun ƙwace duk dukiyar sahabbai, sun ƙwace dukiyarsu gaba ɗaya, sai dai mutum ya fita shi kaɗai. Da ya fita da shirin tafiya za a kashe shi. In an gane Madina zai tafi, to sai dai su fita kamar mai ɗan zuwa gewaya kawai, kuma tafiya ce wajen kilomita 600. Mutum ba zai ɗauki riga ba, zai ɗauki gora na zuba ruwa ba, babu guzurin abinci, haka zai doshi kilomita 600 su kama wannan tafiyan. To da haka da haka, to shekara mai zuwa sai mutan Madina, ai mutan Makka sai suka haɗa dukiyarsu kwacokan waje ɗaya, aka ba Abu Sufyan ya je ya yi kasuwanci da shi ya dawo. Dama shugaba ne matafiyinsu. To Abu Sufyan ya fito da dukiyar mutan Makka gaba ɗaya. To abin da ya kawo Badar, sai ma'aiki Allah ya ce mashi, ga mutanen da suka fito, dukiyar ku ce gaba ɗaya da suka ƙwace, a je a kwato ta. Abu Sufyan ya fito da raƙuma 300, alhudatu guda 30, yana da makoran raƙuman mutum 30. Amma Allah annabi alƙawari, imman nafiru wa imman naqiru. Idan Abu Sufyan ya tara, Allah zai bashi nasara. In Abu Jahil ma'aiki ya tara, Allah zai bashi nasara. To sai shugaba alaihi salatu wassalamu sai ya fito. Da ya fito, Abu Sufyan sai ya zirare ya wuce, sai ya kaddara cewa lokaci kaza ko zai dawo. Gab da dawowan shi maki sai tura 'yan ganganima su je su bincike su gani ya iso ko bai iso ba. So da haka shi kuma yana tsarge da abin, kan ya iso sai ya tsaya a hanya. Sai ke tambaya wasu mutane, kun ga wasu? Suka ce ba su ba, amma sun ga mutum biyu rak. Mutum biyun nan da suka gansu, mutum biyun nan da suka gansu ba san ko su waye ba. Nan ne Abu Sufyan ya zo ya dinga neman kashin raƙumi. Ya samu kashin raƙumi guda ɗaya, ya fasa kashin raƙumin, sai ya ga ƙwallon dabino a ciki. Sai ya sansana ƙwallon dabinon. Da ya sansana sai ya ga akwai heji ƙanshin dabinon Madina ne. Sai ya tabbatar da cewa manzala ne a gaban shi. To sai ya zirare, sai ya bi ta hanyar ƙasa, sai ya gudu. To Abu Sufyan ya iso garin Makka, sai ya aika wasu Abu Jahil sun fito tara dukiyarsu. Sai ya ce musu, dukiyar ku ta tsira, ku dawo. Sai Abu Jahil ya rantse da ce da Allah, wallahi la narji'u hatta narida Badar, ba za mu koma ba sai mun je Badar. Mu je Badar na shirbul humra, mu sha giya, wannan harul juzura, mu soke raƙuma, mu yi rawa da mata, a ji labarin mu duniya, wanda Laraba wata zama bin arab fala yazalu yahabuna na abada. Wa Allah ke ce mana cewa sun fito ne baɗaɗaran wari'a annasi, sun fito dan alfahari da riya. To maki alaihi salatu wasalam ka ce Abu Sufyan ya wuce, sai ce to jama'a, me za a yi? A koma gida ko mu je mu tara Abu Jahil? To sai Annabi alaihi salatu wasalam yake neman shawara. Sai wasu daga cikin sahabbai suka ce to mu koma mu je mu ƙara shiri, dan ban fito da shiri ba, ba fito da kayayyaki da yawa ba, dawakansu guda biyar a wani ƙaulin, da takubansu guda biyu rak kawai, ko kuma doki biyu, wato takuba guda biyar, raƙumansu guda 70, mashinsu guda bakwai, rigan silkensu guda takwas. Iya makaman kenan, mutum 313 ba su da makami. Sai mu koma mu sake shiri. Sai na Umaru ya ce a'a, ba mu da wata magana sai abin da ma'aiki ya faɗa. Abin da kace, in ka ce a koma sai a koma, in ka ce a wuce sai a wuce. Sai ma'aiki ce ina buƙatar shawara har yanzu. Sai Mu'azi, sai Sa'ad ibn Mu'azi sai ce Rasulullah, mu kake nufi kenan mutan Madina? Yace ku nake nufi, me ta ku shawara? Yace to mu ta mu shawaran ba za mu gaya maka abin da Banu Isra'ila suka gaya wa Annabi Musa ba, fazhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. A'a, za mu ce fazhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatiluna. Nan ne Annabi alaihi salatu wassalamu Sai aka yi shirin kuma tunkaran Badar. Allah sarki ya alkawari wa manzon Allah cewa idan ya fita kowanne ya tara zai bashi nasara. Ga wannan a watan Ramadana aka fito yaƙin Badar. Watan Ramadana ranar 17 ga wata. Maki ya bar Makka, ya bar Madina, ya iso filin Badar ranar Alhamis, ranar 17 ga wata. Wannan rana ce mai mahimmanci, mai matukan girma a wajen musulmai. Saboda haka a wannan rana maki zo Badar. To Badar ɗin nan da maki zo, akwai wajen da in an tsaya nan nasara take. To amma maki alaihi salatu wassalamu tsakaninsu da wajen da nisa, kuma ta inda suka fito wajen rairayi ne, tafiya ne mai mai da mutum baya. Duk wanda ya san tafiyar rairayi ya san ba a sauri a ciki. Su kuma ta inda su Abuja da suka fito, tafiyarsu wajen taɓo ne ya bushe, kaga wajen ya zama kamar kwalta, za su bi saurin tafiya. To amma sai aka haɗu da makarun lahi. Saboda Allah na goyon bayan ma'aiki a yi saurin isa cikin dare, sai Allah ya tafka ruwan so mai yawa, taɓan nan ya caɓe cikam, suka rasa ta yadda za su yi tafiya. Nan kuma rairayi sai ya haɗe tsaf, rairayin ya sha ruwa ya fi komai daɗin tafiya. Shi kenan ma'aiki alaihi salatu wasalam suka iso filin Badar. Suna zuwa filin Badar, ya ce to a yi sansani a nan. Aka yi sansani a wajen, sai wani sahabi ya ce, ya ce Rasulullahi, wai zaman mu a nan wajen wahayi ne? Ya ce a'a. Ya ce to ra'ayi ne da dabaran yaƙi? Ce ra'ayi dabaran yaƙi. Ya to mu bar nan, ba nan ne wajen zaman mu ba, mu ƙara gaba. Wannan ruwan da yake gaban mu, mu sa shi a bayan mu, amma ruwan na tsakanin mu za mu sha su sha, za mu sha su sha, ba mu da abinci, suna da abinci. Raƙuma suke ci kullum, sai sun ci raƙumi 10 saboda yawansu. Kullum mu kuma ba komai, suna cin nama, suna shan ruwa, za su ƙara ƙarfi. Amma mu tare ruwan, yaƙi zai yi shi kanshi, kishin ruwa zai taya mu yaƙi. Maki ya karɓi wannan shawara. Ashe kaga dukkan shugaba wajibin shi karɓi shawara. Ga wanda ake mashi wahayi ya karɓi shawarar na ƙasan shi. Idan kana jagora ka ce ba za ka karɓi shawarar na ƙasan ka ba, ba abu naka da zai daidai. Komai naka sai ya rikice wallahi. Dan kaiwa da za ka yi shawara ka ce ba za ka yi shawara wai kai kana babba, ba haka ba ne. Shari'a tana son shawara, wa shawiruhum fil amr fa idza azamta fa tawakkal ala Allah. A gani? Amma wanda ake mashi wahayi, wanda ya bi duniya da lahira, kuma ya karɓi shawaran wani, ashe kan karɓan shawara dole ne, yin shawara dole ne. Saboda haka maki sai ya canza waje. To anan dai a taƙaice maki dinga zaɓe yara, ku koma, ku koma, ku koma, ake tafi da yara su koma Madina wanda ba za su iya yaƙi ba. To anan maki sai ya fidda wani yaro, Umair ibn Abi Waqqas, yaro ne, sai aka ce ya koma, sai ya fashe da kuka. To ya ga da a cikin taro sai ga maki nan sai nan, in maki bullo ta nan sai ɓoye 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 bayan manya, baya so maki ya gan shi, ya gana mai da sa'o'in shi. Sai maki ce zo zo na ganka, koma gida kai ma, sai fashe da kuka. Maki ce ya kake kuka? Ce ni ma so nake je yaƙin nan. Don kai yaƙi me kake so a ciki? Ya ce Rasulullahi, so nake a kashe, ba na buƙatar dawowa. Istimata yake nema Umairu ibn Abi Waqqas, kuma ya je din bai dawo ba, ya mutu. Allah cika mar buƙatar shi. Wanda Allah ke ce musu minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. So da haka aka je aka lissafa jama'ar manzon Allah, sai aka samu mutum 313, aksarahu rajala, mafi yawansu duk wanda ya bada ɗinnan tsurar talakawa ne, sahabbai tsurar talakawa ne. Na ga mu ma talakawa ne, mu ne masoya annabi. Saboda mu ne talakawa. Mafi yawan masu ƙarfin mulki ba sa son ma'aiki, kuma tuntun ne, ba wai yanzu ba ne. Duk wani mai ƙarfin mulki da mai ƙarfin kuɗi, wallahi Allah baya ba shi annabi, baya ba shi annabi. Mu ɗin ne, namu ne ma'aikin, a bar mu da talaucin mun yadda. Saboda haka a duk filin Badar babu wanda aka same shi da hula da riga da takalmi da wando saboda talauci. In ga sahabi da doguwar riga, sai ka samu iya rigar ce kawai, babu takalmi, ba hula, ba wando. Wani za gan shi da wando amma ba riga, ya fito kamar ɗan kokowa, kuma sahabi ne, irin su sai na Bilal, ba rigan, haka suka tafi wannan yaƙin, ba abin da za su sa. Wasu ga takalman ba hula, ɗaiɗai ne wanda aka sa, ba a samu mutum ɗaya da hula da riga da wando da takalmi ba, wanda ko ina na da shi, banda shugaba kawai, sai irin sai na baka ɗaiɗai ku su suke, amma mafi yawa ba su da komai. Suka je suka yi aron gama.
Suka fito ranar Alhamis da daddare. Ma'aiki aka kafa mashi irishi. Irishin nan da aka kafa mar wata rumfa, sai aka sa masu gadi mutumin sai na baka sadu na biyu kasi. Ma'aiki cikin dare ya kun yana ta addu'a, Allah ka ban nasara. Yana ɗaga hannu har alkyabba shi tana faɗuwa a baya shi. Abubakar zo ya gyara mishi, ya ce mishi, Rasul, ai Allah ya amsa, ai Allah ya amsa, ya maka alkawari, ya amsa, ya amsa. Amma ma'aiki kwana yana addu'a saboda muhimmancin addu'a. Dan Allah zai iya fasa komai. Ya san Allah la yasalu an ma yaf'al wa hum yusalu. Abubakar bai san Allah haka ba, shi yasa ke tsaya yake ta yi. Dan Allah ya ce alkawari ba abun dogaro ba ne, ba abun dogaro ba ne. Sanin haka da yayi shugaba, sanin Allah da yasa ya tsaya ya nuna wa mutane Allah bayi da tabbas, Allah bayi da tabbas, sai ka tsaya mar da gaske. Yanzu ba muna ta Allah ya isa ba cewa an hana mu juma'a, an hana mu kaza ko? Billahi alazim ba mun tsaya da kyau ba, Allah ba zai kalle mu ba. Watsar da kashi mu zai ba abin da ya damu Allah. Sai mun tsaya da kyau din duk da haka, saboda sanin shi Allah ba haka yake ba, ba irin mutum ba ne zai iya watsar da kashinka, sai an je lahira ne kawai can zai hukuncin shi baki ɗaya. Amma a nan doron duniya zai iya goyon bayan ka, zai iya fasawa, zai iya ji, zai iya fasawa. Amma Allah ka goyi bayan mu, Allah ka canza mana wannan sha'ani, juma'an mu ta dawo, komai namu na musulunci ya dawo daidai. Allah muna roƙon Allah kai mana haka, Allah ka nuna goyon bayan mu. Saboda haka sai maki alaihi salatu wassalamu sai ya fito. Da ya fito da gari ya waye, sai ya je ya tare wannan ruwan. Su Abu Jahil sun fito sun iso a garin Makka, mafi yawan mutan Makka ba son zuwa yaƙin nan. Abu Jahil ne masifaffe, fitinanne, tsinanne, shi ya haɗa wutan yaƙin nan. Mafi yawa kafaran Makka ma ba sa son su fito. Saboda haka aka fito. Maki alayhi salatu wasalam sai suka zo suka ga tsarin yaƙi ba irin wanda suka saba gani ba. An shekara 14 ana kashe musulmai, ba taɓa ce salama ba. Yau ne farkon yaƙin da za a zub da shi a cikin musulunci. Yasa Badar ta yi suna, Badar a watan Ramadan, Badar ranar Juma'a, Badar ranar 17 ga watan Ramadana. So da haka Annabi alaihi salatu wasalam ya fito. Da ya fito sai jera rumatu maharba, ya sa shugabansu Hamza, ya ɗau mutan Madina ya ba tuta ga ɗaya daga cikin al'ansar, ya tsara mutan Makka ya ba tuta wasu abin nan, wannan saurayin Makka nan Mus'ab ibn Umair. So da aka aka tsara. To sai mutan Makka suka ce suna son za su yi mubaraza. Mubaraza a kira wani ɗaya da ɗaya ya fito, duk gayyan suna kallo a tsakiya a buga gawa zai kashe wani. Wannan shine mubaraza. Ba mai iya mubaraza sai sadaukin gaske, irin su Khalid ibn Walidi, irin su wato Majid ibn Amr da sauransu, irin su Kaka'u. Sun rana ɗaya sai da yin mubaraza da mutum 100. Wannan ya fito ya kashe, ya ce ina wani sadaukin ya fito, wa shi ma ya fito ya kauda shi, ya ce ina wani. Nan aka tsaya aka dinga sai da ya ga gawan mutum 100 ga su a kwance, duk kowane sadauki ne. A gani Kaka'u ya tsaya ce kuma waye, ina wani, ko kun ji tsoro ne? Kuma tafiya ya yi ta kilomita 2000 da ƙafa, yana isowa ba kwanciya ya ba, tsayawa kawai yana ya ga ce ka huta, ce na hutu, ina hutu? Ya ce ai ba hutu ake ba yanzu a duniya, ba gidan hutu ba ne. Ko zama bai yi ba, yana isowa ya ce kawai a fito. Saboda haka ranan sai su suka ce to suna son mubaraza. Sai Walidu, abin nan Utuba, Utubatu dan Rabi'a sai fito, sai Shaiba wato dan Utuba sai fito, sai Walidu ibn Utuba, ai Walidu ibn Rabi'a shi ma sai fito. Suka fito suka tsaya. Sai shi Utuba sai ce ma'aiki, ya kira sunan shugaba, ya ce a cikinku, ya ce a fito mana da irinmu mu buga mana. Take sai mutan Madina mutum uku suka fito. Sai dube su ya ce musu man antum, ku suwaye? Suka ce nahnu rahadun min al-amsar, mu mutan Madina. Ce a'a, ba irin ku muke nufi ba, Qurayshawa jinin mu muke so, ba irin ku ba. Take sai ma ce Hamza fito. Hamza ya fito. Ali fita. Ali ya fito. Ubaidu, Abu Ubaida ibn al-Haris, wato kani ne yake a wajen maki, dan Haris ne. Haris shine dan babban da, to Haris shine babban da a wajen Abdul Muttalibi, a gidan shine babban dan gidan Haris.
Wanda shine baban Abu Sufyan ibn al-Haris, wani babban mutum da aka yi a cikin sahabbai, duk duniya ba mai kama da ma'aiki kamar Abu Sufyan ibn al-Haris, amma ba musulmi ba ne da. Saboda haka wannan mutum ukun suka fito, yayi haka zai tambaya man antum, sai ga wanda ya sani ne, sai ce akifa'ul kiram, wannan abokai ne na bugawa na gaske, tunda yan uwanmu ne, mu yan Maka, su yan Maka, da su muke so a buga. Saboda haka Hamza sai ya tara Utuba, shine sa'an shi da tijo. Ali saurayi lokacin ko yana da shekara 21. Sai na Ali, dan Ali nan da kake ji, har aka gama yaƙin musulunci shekara 33 ne. Har aka yi duk abin da ya yi nan dan shekara 25 ne, 27, duk aron gaman da Ali har aka gama yaki shekara 33 kwata-kwata. Ba wanda tije ba ne. Saboda haka sai na Ali ya fito, sai ya tara Shaiba, ya tara Walidu, shine sa'an shi. Shi kuma Abu Ubaida sai ya tari Shaibatu ɗan Rabi'a. To nan tsakani shi kuma dama Walidu, wato Utuban nan, babban ɗan shi sahabi yayi a fito, ya fito, yayi shi zai fito tara uban, tare shi ake yi, har kuka yake, shi ya tara uban, shi zai fara kai uban shi lahira. Tare shi aka yaka ce ya tsaya kawai. Da ma'aiki yana son kar a, saboda adalcin ma'aiki, duk inda za a yi mutuwa farkon aran gama sai ɗebo tsuran jinin gidansu, kar ma ya sa wani ɗan gidan a tuhume shi da son zuciya. Tsuran 'yan gidansu ya ɗauko. Hamza ne, Hamza ƙanin Abdullahi ne, babansu ɗaya. Saboda haka Aliyu ne, Ali kuma ɗan Abu Ɗalib ne. Abu Ɗalib da Abdullahi uwa ɗaya uba ɗaya suke. Ali yana matsayin ƙanin ma'aiki ne. Sai shi kuma Abu Ubaida, Abu Ubaida shi kuma ɗan Haris ne, shi kuma Haris wan Abdullahi ne, uba ɗaya suke. So daga biyun nan ƙannan shi ne, ɗayan nan baffan shi ne. Shi yasa a fara da jinin gidansu, kar ma a ce shi mai son zuciya da shugaba alaihi salatu wassalam.